Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Tunani nake akan mutanen gidan nan. Kar su yi tunanin ko na maka wani abu ne hankalinka ya dawo kaina. Tunda sun dai san ga halin da ake ciki.
Wannan ya shige kawai ka miki awara ne. Na zama agent ɗin mai awara.
Ni ba na cin awara ai.
Haba. Ah, me aka yi min ne? Kin san in ba zuwa ne na ci girki a nan ba. Wallahi dai in gaya miki gaskiya ba na jin daɗi.
Ai ni ka sa ran in dai ma ba ma za ka zo gidan nan mu ci abinci tare ba, babu yadda za a yi na ci abinci ni kaɗai, saboda ban saba cin abinci ni kaɗai ba.
To ai kullum ka za ki ke gani na.
Bakin ilahirin manyan kadarorinki duk da kika sani sun ce a gaya miki ki samu wani ko wata ki ba ta ajiya, domin babu makawa wannan matsalar sai ta same ki.
Ka gani Hashim, na tsaya na yanzu na yi tunani, duk duniya ba wanda zai mun taimakon da kai zaka mun, na san kai jina ne kuma kai ba za ka cuce ni ba. So nake yi zan baka wasu kadarori na ka ɓoye min, ka adana min har zuwa ni lokacin da zan ansa.
Wannan dama ai ni ya kamata in ɗau wannan ragama fa, ni namiji ne fa, zan iya kula da ku ko bayan ma wancan ɗin ya baza ba wani abu ne.
Dan Allah kai shiru.
Dama ai tun da zo gidan na Hajiya ba abin da ya shiga tsakanina da ke. Dan haka ma kar ki bari komai ya shiga tsakanina da ke. Ato.
Abille, har matsayinki ya kai a gidan nan ina faɗa kina faɗa? A lalle wuyanki ya kai yanka.
Ni dai ba Hajiya da isa bace wannan tana amma.
Me kika ce?
I'm sorry. Dr. Kabir?
Yeah, suna Dr. Kabir, neurologist doctor ne.
Baka gane ni ba? Shekaru da dama da suka wuce a kanmu.
Abba.
Haliya.
Na'am Abba.
Haliya, ke ce?
Abba, ni ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba, na warke, babu wani abin da yake damuna. Sauran ma abin da yake damuna saura kaɗan ne kuma ya kusa zuwa ƙarshe duka.
Haliya, kin warke, kin fa?
Na warke, Abba.
La ilaha illallah.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.